Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatun masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu, yau gani Allah ya haɗa ni da Kunnari a gidan ɗan Hausa, an zo yin damben wasan gargajiya. Yau Allah ya haɗa ni da Kunnari. Wato Kunnari, akwai masoyanka wanda suke ta tambayar ka suna cewa wai kana nan kai ko baka nan. To saboda haka na ce in Allah da zan yi tattaki duk inda kake zan lalube ka kuma in zo in ɗan taɓa mutane hira da kai ko da ta minti 5 ce ka su ɗan jijji. Wato Kunnari, yaya maganar dambe? Kana dambe yanzu ko ba ka yi?
Na bar shi.
Ka bar shi. Yanzu ka kai wata nawa da barin dambe ko ka kai shekara nawa?
Na kai shekara wajen 5 da barin dambe.
Ka kai shekara 5 da barin dambe. To Kunnari, da ka bar dambe akwai wata sana'a da kake yi ne ko kuma dai ba wata sana'a da kake yi, dai gidan dambe kake zuwa haka?
Ba wata sana'a sai da harkar siyasa da nake yi.
Sai harkar siyasa.
Nake yi.
Eh, to yanzu in ban da harkar siyasa babu wani abu da kake yi, kawai dai sai harkar siyasar kuma ko?
Akwai kayan da nake siyarwa, ina siyar da gwanjuna.
Kana sai da gwanjo.
Eh.
Kuma sana'a dai sirri ce dai, kowa ya riga ya san sana'a duk inda take rufin asiri ake nema. To Kunnari, da ka koma harkar abin nan harkar sana'a ka baka taba sha'awar dambe da wani lokaci ka ce bari ka tuba rigar ka koma ba?
Ni wallahi ban taɓa sha'awar dambe ba. Tunda ni na riga na yi na bari, kuma ina fata duk wannan muka bari Allah mun bari lafiya, Allah kuma duk wanda suka yi yanzu muna fatan Allah ya bar kowa lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma koyaushe muna addu'a, kullum addu'a muke Allah ya sa mu cika da imani.
Gaskiya ne. To Kunnari, a da mutane sun san ka sosai kuma ka ba da gudunmawa a harkar wasan dambe kuma ka yi ƙoƙari da yawa, duk wanda suke kallon damben ka na da sun sani ka yi ƙoƙari sosai. Wato a lokacin da ka bar dambe, da haushin wa ka tafi a dambe wanda kake sa ran zaka bige shi baka bige shi ba?
Ni wallahi ban far da haushin kowa ba wallahi.
Har ka tafi babu wanda ya bige ka kake cewa baka rama ba?
Ni ba wanda ya buge ni ban rama ba wallahi.
Babu wanda ya bige ka bai rama ba.
Wallahi babu shi.
To yanzu misali a ɓangaren Gurmaɗa, ka san dai ana cewa Gurmaɗa su suke shura a dambe, su suke kowa yana jin tsoron shiga Sokoto, oh, Kebbi akan Gurmaɗa. Ya batun zuwan ka Kebbi a lokacin da kake tashi, ka shiga Kebbi ka buga dambe ko?
Na shiga birnin Kebbi na yi buga dambe.
To akwai wani babba wanda ka buga dambe da shi a ɓangaren yan Gurmaɗa?
Akwai su da yawa ma.
Kamar da waye da waye?
Kamar su Ali ɗan Gero, su Ali Yaron Gero, su ɗan Geron kansa mun yi dambe da shi na kashe shi.
Ɗan Gero.
Na kashe Ali Faɗama, na kashe Bagon DJ.
Eh.
Kuma a birnin Kebbi.
A birnin Kebbi.
Eh.
To har ƙasar ta suka shiga ka gwada musu jarumta.
Daga nan na tashi na tafi Argungu. Na gama dambe na yi dambe na kashe kowa da na kashe Bagon Dutsen Mari. Can daga nan na tafi birnin Zuru, daga nan na yi dambe na buge Husaini da Hassan Baki sauƙin baki wa da ƙani na buge su. Na tafiya ta daga nan shine ya Ibeto, daga nan ya Kwanta Gora, daga Kwanta Gora na dawo hanyar Abuja na dawo.
To kamar magana na ji kayan magana na Dutsen Mari. Na Dutsen Mari kana ganin bai taɓa bige ka ba ko kuma nawa da nawa kuke da shi?
A nan Dutsen Mari ya sha buge na sha buge, ya sha buge ni dan kafin ya buge ni sai ya sha wuya.
Eh.
Ni ma kafin buge shi na sha wuya.
Eh. To akwai dan bayan ku da mutane suka kalla na baya kai da wato Horo sarkin dambe.
Eh.
Yanzu kamar a lokacin da kuke dambe da Horo, ya kake ganin damben ku da Horo? Akwai kasayya kai da shi ko kuma yaya?
Ni tsakanina da Horo sai dai ce ya kai ni kuma na kashe shi, tun iya ɗan yaro muke dambe da shi.
Eh.
Ba kisan na kashe shi ya kashe ni. Ni kuma tsakanina da shi sai dai abotaka yanzu.
Sai dai abotaka.
Sai dai mu zo mu haɗu mu gaisa mu yi mutunci.
Eh, to gaskiya ne. Amma Kunnari, mutane da yawa sun san cewa kai jarumi ne, kuma gashi ka ce har yanzu ka riga ka bar damba, kuma a barin damban da kai ka ce kai baka tafi da haushin kowa ba.
Wallahi ban tafi da
Za ka iya dai tunawa ko dai ka manta dai, ka san dambe?
Wallahi ban tafi da haushin kowa ba wallahi Allah.
Kowa ya faɗi.
Kowa ya faɗi ni a gabana, ba wanda duk wanda ya buge ni na buge shi.
To Kunnari, gaskiya mutane dama da suke ta so su jijji wannan bayani naka na cewar a haka, amma akwai wani ma a Kaduna ya taɓa tambaya ta cewa ka jajje damben festival a baya, damben festival ma da ka buga sun ga ƙoƙarin ka, ka taɓa ɗauko wani gasa ne a damben festival ko kuma?
Na ɗauko abin gasa, na bar abin tarihi tun na riga na ɗauko na ɗaura silba a jikina.
Eh.
Kaga ai bani da ƙorafi da kowa tunda Allah ya bani silba, shi shine Allah ya bani.
Gaskiya ne.
Wannan Allah ya bashi gwani kuma Allah ya bani silba.
To Kunnari, ko za ka iya riƙe mana daga lokacin da ka fara dambe?
A ni tun lokacin Babangida na fara da.
Tun lokacin Babangida.
Tun lokacin Babangida.
To tun lokacin Babangida, kaga yanzu mu ɗauka dai shekarun da yawa a baya.
Gaskiya ne.
To a daga lokacin Babangida, lokacin da ka fara dambe, ya matakin karatu ya kai daga firamare ka fara dambe, kana firamare ka fara dambe?
Ina sakandare na fara.
Tun kana sakandare.
Eh, ina commercial.
To daga Na'am. Daga sakandare ka tsaya ko ka ƙara gaba a karatu?
Tun sakandare na gama makaranta, nan daina makaranta.
To a yanzu ya matakin karatun ya tsaya?
Matakin karatu abin da ya tsaya shi ya tsaya haka.
Gaskiya ne.
Sai dai mun fatan da kowa Allah ba shi sa'a, kowa da Allah mai ilimi, Allah ya sa ya taimake mu.
To Kunnari, a ƙarshe akwai tambaya ta ƙarshe wacce nake so in ma. Akwai wasu wa'anda idan suka zo yin dambe su sun yadda a dake su su daka, an ce shine jarumta. Wasu kuma ba sa yadda a taɓa su. Ha a ko a je musu ciwo. Amma kai mutane wa sun ga a dambanka kai baka damu da a dake ka ba, zaka tura fuskar ka a daka ko waye kai, wannan ba matsala ne a gurin ka ba. Wannan yana kana ganin wata jarumta ce ko wani abu ne?
Wallahi ba jarumta ba ce, iya dabara ne. Kowa iya dabara sun ya iya dabara ta, ni kuma na iya wa tun ana bani kwandala na koya, an riga an bani tun ana bani naira 1 nake harkan nan, kuma har na zo na iya.
Gaskiya ne.
Dan na tafi kowa zai ce mun ni masa ne, in ce ni ba masa bane, abokaina ne.
Gaskiya ne.
Tsakanina da kowa, kowa da muke fata da muka haɗu lafiya, Allah sa mu tashi lafiya. Kullum da muke fata da wani suka yi, da wani suka bari, yanzu muka bari lafiya, muna fatan wanda su bari lafiya, Allah ya sa su bari lafiya.
To masu sauraron mu, wato wannan hira da muke da Kunnari Muƙaddas shine dai wanda kuke jin mu da shi, wanda suka ba da gudunmawa a damba a baya sosai, kuma sun ba da gudunmawa har yanzu, kuma suna nan dai suna kocin ɗin wasu daga cikin wannan harkar dambe, duk dai da yake ya koma kasuwa, amma yana cewa wani lokaci lokacin ya samu dama yana kewayowa gidan dambe ya zo ya dan ba da wata gudunmawa a gurin yara 'yan baya. To Kunnari, a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka yanzu?
Da kowa da kowa ina mai fatan alheri, kowa da kowa, da mai kallo da wanda baya kallo, kowa da kowa ina mai fatan alheri. Ni dai ba abun zan ci, na riga na bari lafiya, sai dai kuma fatan mu kowa Allah bar kowa lafiya.
To Kunnari, akwai masoyanka wanda za su so wannan hira da muke da kai, wani nemar ka ma zai yi ko ya nemi lambar wayar ka ya iya cewa zai nema ko zai ma wani alheri wanda ya daɗe yana son ganin ka bai ganka ba. Yanzu ina so za ka iya karanto mana lambar wayar ka, tana kanka?
Zan iya karanta.
To ka ɗan karanto mana ita a hankali step by step, inda wani masoyinka wani zai iya ji, zai iya kiran ka har ya ma alheri ta dalilin haka.
To 080 38 05 65 05. Shi ce
To wannan ita ce lambar Kunnari. A ƙarshe yana cewa yana wa kowa ban gajiya, kuma masoyansa yana musu addu'a su ma kamar yadda suke masa addu'a. To ya gode, Allah saka da alkhairi. To mu ma Kunnari mun gode, Allah saka da alkhairi a wannan hirar da muka tattauna da kai ta minti 8.